Wabarakatuhu. A yau za ku kalli tattauna ta musamman da muke a wannan shiri na a duniyar mu a wannan zamani. A ranka ya daɗe, barka da warhaka.
Yau barka dai, malam.
To wannan dai ba bako bane, Abba Muhammad Sabil ne, abokin aikin mu a wannan tasha ta Fast TV Hausa, wanda yake sharhin al'amarin yau da kullum a wannan lokaci. Ganin yadda harkokin siyasa da siyasar duniya ta mamaye dukkanin ƙasashe, to shine muke ɗan tattaunawa a kai domin mu ji yaya siyasa take kuma ya harkoki za a ci gaba da yi, musamman yanzu da harkoki suke komawa hannun matasa a wannan lokaci. Harkoki kuwa ta kasuwanci ne ko kuwa harkokin neman kuɗaɗe ne, dukkanin harkoki za ga yanzu haka matasa ne suke tafi da su a gurare daban-daban. A ranka ya daɗe, Abba Muhammad Sabil, kana ɗaya daga cikin wanda suke mana sharhi a wannan tasha ta Fast TV. Da me za a fara ganin cewa ga shi harkokin siyasa a Najeriya sun fara? Ya kake kallon siyasa a Najeriya za ta kasance ganin ga abubuwa su a cakuɗe ana ta yin su daban-daban?
To alhamdulillahi. Assalamu alaikum masu sauraro da masu kallon mu da masu sauraron mu. Kamar yadda ka faro magana tun daga farko, ka yi maganar muhimmancin matasa da irin rawar da suke takawa a siyasa. Babu shakka dukkan wanda ya kalli al'amuran siyasa daga tarihi har zuwa yau, to ya tabbatar cewar lalle lalle matasa kam su ne ƙashin bayan dukkan al'umma ta kowace fuska, ta fuskar kasuwanci ko siyasa ko kuma harkar da ya shafi tsaro da sauran abubuwa na zamantakewa. Idan ka cire matasa, tabbas ka karya ƙashin bayan al'umma. To a ɓangaren siyasa, kamar yadda idan muka kalli ƙasarmu Najeriya, yadda matasa suka ba da gudunmawa kuma suke badawa tun daga farkon haihuwar ita wannan ƙasa. Najeriya kan babu shakka lokacin da aka yaye ta daga hannun mahaifiyarta Gwaggo Ingila, kowa ya sani cewar an danƙa ta a hannun matasa. Wannan ko ya faru ne sakamakon wancan matasa a wancan lokaci su ne suka kasance waɗanda suka tashi suka fara gwagwarmaya da neman samun 'yanci tun kafin a yaye ƙasar daga hannun uwarta.
A wancan lokaci.
A wancan lokaci kenan. So wannan yasa su kansu Turawan mulkin mallaka da suka tashi danka ƙasar, sai suka ga cewa waɗannan jajirtattun matasa su suka fi dacewa a danka ƙasar a hannunsu, saboda su suke da zuciya da kishi da kuma yanayi na ƙoƙarin iya ɗaukar nauyin ƙasa.
To amma har yanzu ai gashi abin ya kasa shiga a hannun matasan, wanda dai aka san su dai har yanzu dai su ne suke ta ƙoƙarin a hawa kan karagar mulki. Ya kake ganin abin zai kasance, su matasa yaushe za su samu dama?
Ba shakka da akwai abubuwa da yawa da suka jawo mana wannan naƙasu a tafiyar. Matasa gaskiya daga shekaru 20, 30 da suka gabata har zuwa yanzu sun kasance sun zama an raunana abubuwan da za su inganta rayuwarsu. Wannan kuma ya samo ne sakamakon lalacewa ko kuma kuɓucewar mulki daga hannun 'yan siyasa matasa na jamhuriya ta farko da aka gina. Waɗancan matasa da na fara maka magana wanda suka yi gwagwarmaya irin su Sir Ahmadu Bello, Sardauna na Sokoto, da su Abubakar Tafawa Balewa, Allah ya ji kanshi da rahama. Nan Kano muna da irin su Malam Aminu Kano da irin su Maitama Yusuf Maitama Sule ɗan masanin Kano da ire-iren su. In ka kalla ko a kudun ma, in ka kalli su Obafemi Awolowo da kuma Zik na yankin Inyamurai, dukkaninsu waɗannan mutane su Akintala, dukkaninsu zaka tarar cewar matasa ne a wancan lokacin. Dukkaninsu babu wanda ya haura shekaru 30 a lokacin da suka yi wannan gwagwarmayar suka cimma nasarar samun 'yancin kai.
Wato sannan suna matasan kenan.
Kuma suka ɗora Suna matasa, kuma suka samu nasarar ɗora ƙasar akan akala ta ci gaba, akan turbar da za ta ci gaba. Wanda idan ka kalli irin ayyukan da suka yi ta fuskar siyasa da dokoki da tsaro da tsara taswirar ginin ƙasa ta fuskar tattalin arziki da siyasa, za ka tarar cewar har yanzu wannan albarkacin nasa ake ci, har yanzu ba a kauce da kansa. Waɗanda lokacin da aka yi ku mulki ya kau daga hannun waɗannan 'yan siyasa na jamhuriya ta farko ya faɗa hannun soja. Sojojin su ma matasa ne, so amma kuma sai matasa ne wanda suka ɗan sha bamban da 'yan siyasa matasan jamhuriya ta farko. Bambancin nasu kuma ni a tunanina shine da 'yan siyasar jamhuriya ta farko da soja matasa na farko waɗanda suka kwaci mulki ta hanyar ku, dukkaninsu matasa ne kuma dukkaninsu masu kishi ne in ka kalle su. To amma kuma suna da bambanci na alkallan alƙiblar ƙasa.
To masu kallo, kuna kallon tattauna ta musamman da muke da Abba Muhammad Sabil, wanda ke ɗaya daga cikin ma'aikatan mu kuma mai sharhin al'amurai da kullum a wannan tasha ta Pass TV Hausa.
To masu kallo, alhamdulillahi, za mu shiga ci gaba da tattauna da muke da Abba Muhammad Sabil dan wannan tasha tamu ta Fast TV Hausa. Abba, mun tsaya a lokacin da kake bayani yadda tura mulkin mallaka suka ba a 'yan arewa kuma mulki, kuma musamman ma matasa da suka riƙe wannan karagar mulki irin su Ahmadu Bello Sardauna da su Tafawa Balewa da sauransu, yadda suka gwagwarmaya wajen tabbatar da samun 'yancin kan Najeriya yadda usar da turan suka shigo ƙasar nan.
Na'am.
To ya kake kallon yadda siyasa take a yanzu da kuma wancan lokacin da yadda al'amuran siyasa aka fara ta lokacin su Malam Aminu Kano zuwa yanzu?
Ai bambancin, Malam Haruna, tamkar fari da baƙi ne. Tazarar kuma ta yi kama da sama da ƙasa.
Da ƙasa. To dalili?
Tazarar Dalili shine abubuwan da suka faru tsakanin jamhuriya ta farko da kuma jamhuriya ta huɗu da muke ciki. Wannan tsakanin shine ya haifar da irin wannan tasgaro ɗin wanda ya bambanta matasan da da na yanzu. To abin da za mu iya cewa ya yi kama da abin kunya. Duk da cewar waɗancan matasa iyaye da kakanni na wancan lokacin su ne suka haife su, suka kuma tarbiyyantar da su, suka ilmantar da su, suka ɗora su akan irin tunanin da suka yi.
Suka yi musu komai.
Yawwa. Sannan kuma gudunmawar turawan mulkin mallaka ɗin nan a wancan lokacin ta hanyar ba su ilimi ba ƙyashi da kuma jan su jiki Yawwa, ta hanyar wayar musu da kai, wanda duk da zalunci da aikin cutarwa da muke ganin turawan mulkin mallaka sun yi, ba su nuna ƙyashi da mugunta akan wayar da kan mutanenmu ba da kuma ba su ilimi ba.
da suka yi. Sun yi suka sun wa ƙasar nan.
Ko da sun yi nasin, za mu iya cewa lafula ne in ka kwatanta shi har za ka iya kwatanta ai zaluncin turawan mulkin mallaka da na yanzu tamkar rahama da azaba.
Wato har gara su ma da yanzu ma kenan. Saboda halin da ake ciki kenan.
Yauwa, matasan wancan lokacin sun samu rahama ne a hannun turawan mulkin mallaka. Tunda sun ba su ingantaccen ilimi, kiwon lafiya, wayarwa, sun ja su jiki, sun yi aiki tare da su. Wanda shi ne ya ba su ƙwarin gwiwa da gano yadda za su kwaci mulki a hannunsu.
Wato ba su guje su ba.
Yawwa, mu kuma na yanzu 'yan uwanmu wanda suke mana mulkin mallaka na cikin gida.
Na gida ne, na fahimta.
Eh, su kuma gashi suna mulkin namu, mu ƴan uwansu ne, jininsu ne, kabilarsu ne, launin fatar mu ne, addini kusan da iri ɗaya muke yi, su amma kuma suna azabtar da mu.
To me yake kawo irin wannan?
Ba su saka wa iyayensu wahalar da suka yi musu ba. Da ai kawai son zuciya ne da zalunci a taƙaice kawai.
To me yake kawo irin wannan abubuwan haka? To misali yanzu idan ka ɗauko sauran ƙasashen duniya yadda ake siyasa, ko za a ɗauko mana wata siyasa wata ƙasa da kamar da ta bambanta ta Najeriya?
Eh, gaskiya duka siyasun ƙasashen duniya in ka kalle su, akwai waɗanda suka so su yi kama da na Najeriya, akwai wanda kuma sun sha bamban da na Najeriya. Amma kuskuren da aka yi shine ita Najeriya tun asali ta yi ƙoƙarin kwaikwayar mulki da salon tsarin siyasa irin na Amurka, wanda kuma hakan ya haifar da fitintunu iri-iri gaskiya.
Daban-daban.
Saboda Amurka wata ƙasa ce wacce tun kafin ma a ce Najeriya ta 'yantu, tun a wancan lokacin su sun samu ingantuwar rayuwa.
Cantu. Rayuwa.
Saboda Amurka wata ƙasa ce wacce tun kafin ma a ce Najeriya ta 'yantu, tun a wancan lokacin su sun samu ingantuwar rayuwa.
Cantu. Rayuwa.
Sun kuma ɗora rayuwarsu akan yau sun yi ƙarfi ta fuskar tattalin arziki, sun yi ƙarfi ta fuskar tsaro da ƙarfin soja da kuma kimiyya da fasaha ta fuskar ilimi.
Ba su da matsalar komai. Ilimi.
Ka gane? To yauwa, to lokacin da ka ɗauki dimokuraɗiyya ka ba su, sai suka iya sarrafa ta.
Kowane ɓangare kenan.
Mu kuma a Najeriya lokacin da aka yaye mu ba ma mu iya tafiya ba. Lokacin da aka yaye ta, sai aka saka mata malin malin irin ta uwarta ko ta yayarta.
Sai aka yaye. Aka yi kumbura ta.
Ka gane? Ya za ta iya tafiya?
Ba ta yi ba.
Koyan tafiya fa take, ka kwatanta yaro wanda yake koyan tafiya kuma ka saka masa malin malin ɗin yayansa ko babansa, zai tafi?
Lallai. A ƙwarai a. To kaga za a samu matsala kenan, ba zai tafi ba, akwai problem, akwai matsala.
Kaga shi da baibayewa za a yi ta yi. To shi yasa tun daga lokacin da aka sami 'yancin kai har kawo yanzu aka yi ta wannan faɗi tashin saboda ba za a iya tafiyar ba.
Ƙwarai kuwa. Yanzu an kasa tafiya
Dimokuraɗiyya gaskiya ba ta yi wa Najeriya kyau ba. Za mu iya faɗa ta wannan fuskar.
saboda halin da ake ciki.
Yau saboda waɗanda suke yin mulkin galibinsu ba su fahimci dimokuraɗiyya ba. Kuma su ga sun ba su san yadda kakannin kakannin suka yi mulki irin na siyasa. Siyasar sarauta nake nufi kafin zuwan Turawa.
Na gane, eh, na gane.
Wancan an disashar da shi, an kawo dimokuraɗiyya ba su iya ta ba. Wannan shine ya haifar da irin abubuwan da suka samu. Su kuma 'yan siyasar farko waɗanda suka zo suka karanci siyasar, suka fara ɗora ƙasar akan tsarin siyasar da ta dace. Su kuma sai suka gamu da ƙalubale da yawa. Ga su da ilimin da iyawar, amma kuma al'ummar ba su da irin wannan ilimin da iyawar yadda za su sarrafa.
Akan abun sarrafa.
Eh, sai abin ya fi ƙarfinsu, ƙarshe aka zo aka kifar da gwamnati ta hanyar karkashe su ma, aka zub da jinin su bayan Allah, sannan kuma aka zo aka ƙasar wasu suka zo suka ɗauka waɗanda su kuma ba su da irin gogewa da ƙwarewa ta fuskar siyasar zamani.
Irin na waɗancan 'yan siyasa.
To masu kallo, a yanzu ma dai gaba tamu ta ƙara zuwa, sai a tare mu a shiri na gaba a wannan tasha ta mu ta Fast TV, inda ku ci gaba kallon wani tattauna ta harkokin abin da ya shafi duniya a wannan shiri da muka fara shi a tashar Fast TV Hausa. A madadin ni Haruna Akara da wanda na shirya na gabatar, sai abokin aiki mai sharhin a yau da kullum, To Abba Muhammad Sabil a wannan tasha ta mu ta Fast TV Hausa, sai a sallama da masu kallo.
Abba M Sabil ba. To muna muku fatan alkhairi masu sauraro da masu ganin mu a cikin wannan tasha ta Fast TV. Masha Allah, sai an jima.